Amira, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. A ɗaura auren ko hakan zai saka Amjad ya haƙura. Amira kiran Sahar kawai take a waya don so take ya faɗa mata dalilin da ya sa ya fasa aurenta, don ita dai ta san yana bala'in son ta, ba ƙaramin abu ne zai sa ya fasa aurenta ba, wanda rashin sanin dalilin zai jefa ta cikin damuwa. Amma duk kiran da ta masa bai ɗauka ba, sai text ɗin ban haƙuri ya rinƙa turo mata yana faɗa mata irin son da yake mata. Sule kansa sai da hankalinsa ya tashi da janyewar da Sahar ya yi, don da ya kasa haƙuri ma sai da ya neme shi, don ji ya yi yana so ya san dalilin da ya sa har Sahar ya fasa auren Amiran. Cikin jin nauyinsa Sahar ya faɗa masa iyayensa ne suka hana shi auren Amira, ya faɗa masa dalilinsu. Sule kuwa duk da ya ji ciwon janyewar, amma sanin dalilin ya ɗan kwantar masa da hankali, don ya ɗauka ko wani sharrin aka yi wa Amira, shi ya sa ya fasa auren nata. Bai san haka zamanin ya koma ba. Ya ɗauka iya Habu ke gudun hulɗa da talaka, ashe wasu masu kuɗin ma gudun talakawan suke. Shi ya kwantar wa da Amira hankali ya ce ta sake dubawa a manemanta, ta samu wani talakan da yake daidai da ita ta aura, don yanzu rayuwar ta koma ta ƙwarya ta bi ƙwarya, sai kana da shi kake mutum, amma matsawar ba ka da shi gudunka ake, komai kyawun halinka kuwa. Habu ba yadda bai yi da Amjad a kan ya haƙura da maganar auren Amira ba, amma Amjad haka ya ƙi ya haukace musu a kan shi ba zai iya haƙura da auren Amira ba. Abu kamar wasa sai ga shi Amjad har da kwanciya a asibiti, don Sule ya dage a kan ba zai iya ba shi auren Amira ba, sai dai idan Habun ne ya taka ƙafarsa ya zo gidan da kansa. Wanda Sule ya faɗi hakan ne don ya san ba zai ma taɓa zuwa gidan nema wa Amjad auren Amira ba, don saboda Gwaggo ma yake ɗan shiga harkar Habun, duk da a kwance take so yake ya mata biyayya, wajen ganin ba su bar Zinatu ta raba kansu gaba ɗaya ba. Habu kuwa ganin Amjad a kwance a gadon asibiti Zinatu kuwa na can ko a jikinta, ya sa ya koma gidan don duk da shi ma zai so a ce Amjad ɗin a matsayinsa na ɗansa na fari ya auro 'yar babban gida, amma haka zai haƙura, don ya ga idan ba a bar shi ya auri Amiran ba kashe kansa zai yi a banza. Sai dai ko da ya koma gida ya tari Zinatu da maganar sai cewa ta yi, ita ba ta yarda ba bayan duk abubuwan da suka faru ta ya ma Amjad zai auri Amira, abin da ba wanda Sule ya tsana ma ya gani kamar ta, sannan ta ya kamar Amjad zai auri Amira ai ba da yawunta ba. Habu kuwa zuwa wannan lokacin sai ya ji ya fara zuwa wuya, don bai san me ya sa Zinatu ke bala'in gwada wa Sule ƙiyayya ba, shi bai ga aibin Amira ba wanda ba zai so ɗansa ya aure ta ba, don ba wanda bai san irin tarbiyyar da ta samu ba, duk da ba wani shiri yake da Sule ba, amma shi ma jin daɗinsa ne ma a ce Amjad ya aure ta. Cikin haɗa rai ya fara magana yana, yanzu maganar lafiyar Amjad muke yi Zinatu ba abin da ya faru a baya ko wani abu ba. Tunda har ya dage a kan Amiran yake so ina ga barinsa ya aure tan ya fi. In ya so daga baya sai ya auri Jawahir ɗin a kan wani dalilinmu da bai taka kara ya karya ba. Bai dace mu ƙi barinsa ya auri wacce yake so ba. Zinatu shiru ta yi tana kallon Habun da ke magana cikin ɓacin rai da ɗaga murya, don rabon da ya ma iya ɗaga mata murya haka har ta manta. Dole ta waiwayi bokanta ta san shirin da za ta yi. Ba ta dubo Amjad ba har aka sallamo shi, don Habu ne ya rinƙa kwantar masa da hankali a kan kar ya damu za su bar shi ya auri Amira. Zinatu kuwa jin su kawai take yi, don ba za ta taɓa barin Amjad ya auri Amira ba. Ta bayan gida za ta biyo musu. Kafin Habu ya je wajen Sule ta riga shi zuwa gidan, don ya sanar mata a kan Lahadi zai je wajen Sulen ya nema wa Amira auren Amjad. A lokacin da ta isa gidan Amira na falonsa tana haɗa kayan wata amarya. Hanne kuwa ta je gida don akwai wani biki da suke yi a cikin dangi, ƙannenta kuwa sun je Islamiyya. Zinatu sai da ta gama karewa tsakar gidan kallo a wulaƙance tana hararo yacce wai ƙawayenta hajiyoyi za su zo gidan nan kawo lefe. Ta ya ma za ta bar Amjad ya auri Amira? Ai sai dai ta samu talaka ɗan uwanta don yaranta ma suka fi dacewa da auren mai kuɗi. Rabon da ta taka ƙafarta ta zo gidan ba za ta iya tunawa ba. Ko sallama ta nufi falon da take jin ƙarar keken. Amira kuwa ganin Zinatu a bakin ƙofa ta harɗe hannunta a ƙirji tana kallon ta ya sa ta tsayar da ɗinkin da take. Tana wa alaikumussalam. Ban yi sallama ba don ba na jin kun cancanci a yi muku sallamar. Ke tashi ki kira min Hanne. Amira kamar za ta share ta ta ci gaba da ɗinkinta, sai kuma ta daure wajen cewa ba ta nan. To buɗe kunnenki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Amira, idan har kina son kanki da lafiya kar ki yarda da auren Amjad da za a zo nema masa aurenki. Ki fito ki nuna ba kya son auren ki je ki nemi wani ki aura. Amma idan ba haka ba. Amira katse ta tayi da sauri tana ba abin da zan yi da Amjad Amjad ko da shi ne autan maza, don ba shi da tarbiyyar da zan iya aurensa har na kira shi da uban 'ya'yana. Sai dai ni na roƙe ki ki faɗa masa ya daina nacin zuwa, don ba zan taɓa aurensa ba, na fi ƙarfin aurensa. Zinatu kallon Amira kawai take, ta ma rasa mai za ta ce masa. Amira kuwa ta ɗauki rigar da take haɗawa ta fara ƙoƙarin nufar cikin ɗakinsu, don a yacce take jin zuciyarta har zagin Zinatu za ta iya yi, don tun kan ta mallaki hankalinta ta matsa mata, ta rasa mai ta mata, da ta ɗora mata wannan karan tsanar. Tana dab da shiga ɗakinsu ta ji ta fizgo ta ta baya tana, "Ni kike wa rashin kunya? Ni za ki kalla ki ce yarona ba shi da tarbiyya? Har ke za ki buɗe bakinki ki ce kin fi ƙarfin auren Amjad?" Amira fizge jikinta ta yi daga riƙon da ta mata tana, "Idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kayar da shi ba. Idan rashin kunya kike ganin na yi miki, to ke kika jawo na yi miki rashin kunyar da ba halina ba ne ba. Tun ina yarinya kika matsa min kika ɗora min karan tsana, na rasa mai na miki. A ganina ai ba ni ya kamata ki yi wa gargaɗi ba, Amjad ya kamata ki yi wa gargaɗi idan har kin isa da shi. Duk da mu talakawa ne, amma da gaske na fi ƙarfin aurensa. Ba abin da zan yi da shi, don haka idan kin san kin isa da shi, ki gargaɗe shi akan kar ya ƙara taka ƙafarsa a gidanmu, don wallahi ko maza sun ƙare ba abin da zan yi da shi. Daga haka Amira ta shige ɗaki ta rufe ƙofar ɗakin nasu, tana sauke numfashi, don wannan ɗabi'ar ba nata ba ne a rataye. Zinatu ta ishe ta, shi ya sa ta rufe ido wajen yi mata rashin kunyar. Da gasken kuma take, ko da Amjad shi ne autan mazan ba za ta taɓa iya aurensa ba, duk da mugun son da take masa, don ba ta ganin mutuncin Zinatu, ba ya ganin farinta, ba ta ga ta inda ma za ta ma iya aurensa ba, kamar yacce Abba Sule da Hanne ke faɗin su ma ko mai Amjad zai yi ba za su iya ba shi aurenta ba, don duk sun san halin Zinatun da rashin mutuncinta. Zinatu kuwa sai da ta daɗe a tsaye tana jin zuciyarta na mata zafi, da ganin wai Amira sa'ar Sultana ce ta wanke ta tas haka, sosai ta ji tana ƙiyasta kalar muguntar da za ta yi wa Amira, ko da kuwa Amjad bai aure ta ba. Ta lura wannan ɗinki da fulawar da take yi ya sa take ganin kamar ta kai, amma idan ta daina iya ɗinkin da ƙunshin za ta ga da me za ta yi taƙama. Haka ta baro gidan tana ɗan jin kuma sanyi a zuciyarta, don daga yacce Amira ta yi magana ta san ba za ta taɓa yarda da auren Amjad ɗin ba, sai dai ya gama haukansa shi kaɗai. Ko da ta isa gida ba ta nuna wa Habu ma ta je gidan ba. Amjad kuwa ta daɗe da daina amsa gaisuwarsa. Abin da kuma ke ƙona mata rai, bai wani san fushi take da shi ba, ya ma fi ta sanyaya zuciyar. Ko da Hanne ta dawo Amira ta sanar da ita zuwan Zinatu da yacce suka kwashe da ita, mamaki ne ya rufe ta, don ta ɗauka Zinatun ta ɗan girma. Ta ya ma za ta zo ta rinƙa sa'insa da Amira da take kamar 'ya a wajenta? Da ba ta wahalar ma da kanta zuwa yi wa Amira gargaɗi ba, don ita ma da ranta ba za ta taɓa iya barin Amira ta auri Amjad ba, ko da kuwa sama da ƙasa za ta haɗe, don ta fi kowa sanin wace Zinatu. Har gobe tana zargin ta a mutuwar Shamsiyya, kawai ta dai ja bakinta ta tsuke ne. Sule kuwa murmushi kawai ya yi da Hanne ta sanar masa, ya ce bai yi mamaki ba, ya san da Amira ba ta shige ɗaki ba za ta ma iya kokawa da ita, girma ne kawai Zinatun ba za ta taɓa yi ba. Ai ko don Zinatun ba zai taɓa iya ba wa Amjad auren Amira ba. Washegari wajen 10 sai ga Habu a gidan. Rabonsa da gidan shi ma kansa ya manta. Amjad kuwa jikinsa sai rawa yake yana washe baki don gani yake tunda har Habu ya zo gidan a yanzu dole Abba Sule ya ba shi auren Amira. Kadaran kadahan suka gaisa Habu yana ta wani shan ƙamshi, don kawai ya faranta wa Amjad ya zo nema masa auren Amira. Amma har ga Allah shi ma ba haka ya so ba. Dole ne ma ya canza wa Sule gida kafin bikin, don shi ma ba zai so waɗanda yake mu'amala da su su zo su ga irin gidan da Amjad ya zo neman aure ba. Sule kuwa kallonsa kawai yake yana jiran ya ji mai ke tafe da shi. Sai da Habun ya gama kalle-kallensa kamar ana masa dole, ya sanar da Sule dalilin zuwansa, ya ƙara da Amjad ya nuna nan da wata 2 yake son aurenta, don haka kar ka matsa wa kanka wajen yin wani hidima, tunda ita ma Amirar 'yata ce, ni zan mata kayan ɗakin, in ya so sai na ba da kuɗi a siya mata su kayan kicin ɗin. Murmushi Sule ya saki shi ma sai da ya ɗau tsawon lokaci kafin ya fara magana yana, "Yacce ka yi magana kamar har na ce ma na yadda zan ba wa Amjad auren Amira, yacce ka yi magana kamar irin dole, tunda kana da kuɗi, kai mai kuɗi ne, kai za ka tsara min komai ka juya ni yacce ranka ke so. Idan ba ka manta ba a baya na ce, akwai lokacin da za ka nemi abu da kuɗinka ba za ka same shi ba. Akwai lokacin da ni ɗin nan da ka raina za ka zo neman abu a wajena. Ga kuma lokacin ya zo Yaya Habu. Don ni Sule ba zan taɓa ba wa Amjad auren Amira ba, sai dai Amira ta ƙara rayuwarta a haka ba tare da mijin aure ba.
Ka je ka nema wa Amjad aure a wani wajen, amma ni Sule ba zan taɓa ba wa Amjad auren Amira ba. Sule kenan. Dama shi talaka an ce ya fi kowa riƙo da zuciya. Ina ganin wannan lokacin da arziki ya zo ma bai kamata ka yi fatali wajen juya masa baya ba. Kai ma ka san banda Amjad ya nace yana ƙaunar Amira, ni Habu ba zan taɓa taka ƙafata na zo gidanka nema masa aurenta da har za ka tsaya min maganganun abin da ya wuce a baya. Don haka lokacin kai ma da za ka dangwali arziki ya yi, ka ajiye girman kai da riƙo ka ba wa Amjad auren Amira. Murmushi Sule ya sake saki yana, ai ko mutuwa ne zan bar wasiya akan ban yadda a ba wa Amjad auren Amira ba. Yaya Habu, wallahi yau banda Gwaggo ba abin da zai saka na taɓa iya ƙara mu'amala da kai. Kuɗin da kake taƙama kana da shi, har ni ma zan dangwala ɗin baya gabana. A matsayin nan da Allah ya ajiye ni wallahi na fi ka kuɗi, haka nake ji na. Matarka jiya ta zo ta yi wa Amira ɗibar albarka. Abin da bata sani ba shine, da bata wahalar da kanta zuwa wajen yi wa Amira kashedi ba. Don ba abin da zai saka ni da kaina na miƙa 'yata wajen ku bayan ba shaye-shaye nake ba. Ka je wajen masu arziki ka nema wa Amjad matar aure, amma ba dai Amira ba. Sule, kana da damar ma da za ka zage ni ban ga laifinka ba. Don yau da wannan yaron bai matsa min ba ai na fi ƙarfin zuwa gidanka nema masa aurenka. Ƙila kana cikin waɗanda ba su da rabo ne a rayuwarsu. Kawai abin da nake so ka sani ka cutar da Amira, don ba lallai ta taɓa samun miji irin Amjad ba. Fin Amjad za ta samu Yaya Habu. Ni Sule, ni na faɗa maka, ɗan babban gida Amira za ta aura da suka san mutuncin mutane, suka san darajar mutane. Ina takaici da Amjad ya ratso ta tsatson kai da Zinatu. Habu wani irin kallo yake yi wa Sule kamar zai kai masa shaƙa. Sule kuwa ya ci gaba da kallonsa yana zaune. Sanin idan ya ƙara jefa wa Sule wani maganar zai yaɓo masa mai zafi ne, kamar dama irin jiran zuwansa yake ya sa shi fitowa daga falon a fusace. Bai ko kalli Amjad da ke tsakar gidan yana hira da Sadiq ƙanin Amira ba, ya yi waje a fusace. Amjad kuwa ya miƙe da sauri ya bi bayansa. Kafin Amjad ya yi magana Habu ya juyo a fusace yana, kai ne duk ka jawo min wannan wulaƙanci da ƙasƙancin. Dan da baka dage kana son yarinyar nan ba da ba abin da zai saka na taɓa tako ƙafata na zo wai gidan Sule ya rinƙa yaɓa min magana. An nemo maka mace ta arziki da mutunci, 'yar manyan mutane, ka dage 'yar Sule kake so. Da baƙin ciki yake ma da ganin arzikin da nake da shi. To ya ce ba zai baka auren Amira ba ko da za ka mutu. Ni kuma ba zan iya musu dole ba, don haka sai ka san yacce za ka yi. Daga haka ya shige bayan motar ya ce direba ya ja motar su tafi. Don a yacce Amjad ya daskare a tsaye yana kallonsa, ya san ba bin sa zai taɓa yi ba. Sosai yake jin kamar zuciyarsa za ta fashe, saboda tsananin baƙin ciki. Amjad kuwa gidan su Amiran ya koma da gudunsa hankalinsa a bala'in tashe. Don ƙiri-ƙiri ya fara ganin samu da rashi. A gaban Sule ya zube yana tambayarsa da gaske ne ba zai ba shi auren Amira ba. Sule kuwa kafin ya yi magana Amira ta fito daga ɗakin tana, ni ce na ce ba na so Yaya Amjad, ba Abba ne ya hana ka aurena ba. Amjad ba zan iya auren ka ba. Jiya Hajiyarku ta zo har gidan nan ta zage ni tas, ta zage Abba da Umma. Ta ce idan har na yarda da aurenka kashe ni ma za ta yi. Amjad ka daina wahalar da kanka don ba zan iya auren ka ba. Ka yi haƙuri ka je ka nemi wata. Amjad kallon Amira kawai yake hawaye na zubo masa. Sule kuwa ya dafa kafaɗarsa yana, ka yi haƙuri Amjad, ka dage da addu'a a kan Allah ya baka wacce ta fi Amira. Aurenka da Amira ba mai yiwuwa ba. Amjad miƙewa ya bai ce komai ba. Ya fice daga gidan. Amira kuwa ta koma ɗakinta tana jin Sule na abin da ta yi ya yi daidai, don ba ya so Amjad ɗin ya ga kamar shi ya dage a kan ba zai ba shi auren Amiran ba. Amiran kukanta ta ci ta gode Allah ta goge duk hotunan Amjad da ke wayarta da zobensa da ya ba ta kafin ya bar ƙasar. Dole ta dage wajen nisantar duk wani abu da ya shafe shi, don ta san aurensu ba ma zai taɓa yiwuwa ba. Amjad kuwa a haukace ya koma gida kamar zai daki Zinatu. Haka ya rinƙa masifa yana rantsuwar shi ba zai auri Jawahir ba, tunda har ta je gidan su Amira ta sa aka hana shi aurenta, ya rantse ba zai auri Jawahir ba. Zinatu kuwa murmushi kawai take tana kallon sa har ya bar falon, kamar zai tashi sama. Fes take jin ranta don ta san ta riga da ta rufe kuma babin Amiran. Ko da ba zai auri Jawahir ba, ba za ta damu ba, don gwara dai ya auri ko ma wace ce da dai ya auro mata Amira. Washegari Amjad ya haɗa kayansa a kan ƙasar zai bari, shi ba zai iya zama ba. Habu kuwa kamar zai yi kuka, rarrashi, kuɗi da kalamai ba wanda bai yi wa Amjad Ba don ba ya so ya ƙara nisa da shi. Kamfanin da ya buɗe masa yake so a yanzu ya fara zuwa. Amma haka Amjad ya tuɓure a kan shi ba zai zauna ba, tunda har suka kasa nemo masa auren Amira. Yana ji yana gani Amjad ya yi tafiyarsa. Zinatu kuwa ganin duk ya bi ya damu ya sa ta ce ya bar damun kansa, yanzu fushi Amjad ɗin ya zai sauko ne da ya dawo da ƙafafuwansa. Shigowar Samha falon daga ita sai riga da wando ya sa ya ɗago yana kallon ta. Har ta iso wajen da suke zaune ta yi matashi da cinyar Zinatu, da ta hau sakin murmushi tana shafa gashinta. Habu kuwa ɗaiɗaikun rana ne zai ga Samha bai tuna da Imtihal ba, duk da baya nunawa a fili, amma yana yawan tunawa da Shamsiyya da Imtihal. Har gobe yakan tuna cikin da ke jikin Shamsiyya kafin ta rasu. Ya kasa manta irin rayuwar da ya yi da Shamsiyya. Kullum cikin yi mata addu'a yake har da sadaka. Shigowar wata ƙawar Zinatu falon ya sa shi miƙewa, ya hau sama tare da amsa gaisuwar ƙawar tata. Zinatu kuwa katin hannunta kawai take juyawa tana, "Hajiya Farida, ai dole mu je wajen nan, matar sarki guda. Yanzu saboda ɗan nata zai dawo ake ta wannan shirye-shiryen. Shi kaɗai ne fa ɗanta ne, kuma shi kaɗai ne namiji. Don an yi shagali a murnar dawowarsa ƙasar nan ai ba za ki yi mamaki ba. Ke kin san ma da yacce na samo mana katin nan? Ai ke kam kin gama min komai wallahi. Don ba ni da burin da ya wuce na ga ina shiga cikin irin waɗannan mutanen. Ke kin ga yacce mutane ke ta ɗokin zuwa wajen nan? Ai wallahi da ina da yarinya budurwa sai na tafi da ita, don sai na san yacce na cusa ta wajen ɗanta, ko Allah zai sa a dace. Ke ki duba min a ce kamar ɗan gidan Sarki Maje yana son 'yarki." Ido Zinatu ta waro ta kai wa hannun Hajiya Faridan cafka tana, "Kin manta Sultana 'yarki budurwa ce? Ai Sultana ta gama samun mijin aure Farida." Zinatu ta saki ihu tana hararo Sultana a matsayin surukar Gimbiya Maimuna. Ji take kamar har Yariman ya ga Sultanar yana so. A ranar ko barcin kirki ba ta yi ba, don hararo Sultana a gidan sarauta kawai take. Miƙewa ta sake yi ta sauko ƙasa, don ta hau sama ne don ta ɗauke wa Habu hankali don ba ta so ya gane ma Sultanar ba ta gidan. Tun ƙarfe 3 na rana ta ce mata za ta je birthday ƙawarta amma ga shi har 12 na dare ba ta ga ta dawo ba. A rayuwa tana so ta ga yaranta a waye, suna hulɗa da yaran masu kuɗi. Shi ya sa in dai wani abu ya taso take barin Sultanar, har wani zubin ma ta kwana duk ba tare da sanin Habun ba. Tana so ta ga ta ba wa yaranta freedom suna abin da ransu ke so. Cikin sanda ta fita waje ta hau tambayar mai gadi, har yanzu Sultanar ba ta dawo ba, don umarni ta masa akan tana dawowa ya buɗe mata ƙofar. Mai gadi na ƙoƙarin magana ta ga alamar dirin mota a ƙofar gidan nasu. Da sauri ta buɗe ta leƙa ta ga wani ne ya sauke Sultana a wani arnon mota ya sha kitso da sarƙa. Sultana kuma riga da wando ne a jikinta ya matse ta. Ƙofar da ta buɗe ya sa suka kallo bakin ƙofar. Saurayin ko ya ɗago mata hannu yana "Hi mom." Zinatu ba ta iya magana ba don ba ta ga alamar tarbiyya a tare da shi ba. Tana son masu kuɗi amma ba 'yan iska ba. Sultana kuwa ta ɗaga masa hannu, ta nufi ƙofar da sauri. Zinatu kuwa ta buɗe mata ƙofar tana shigowa ta damƙe hannunta, ta hau janta. Ba ta dire ta ko'ina ba sai a ɗakin Sultana. Sultana kuwa ta fizge hannunta da ta ji tana neman ɓalla mata tana, "Wai karya ni za ki yi ne? Sultana, kina da hankali kuwa? Daga zuwa birthday za ki kai ƙarfe 1 na dare, waye wannan ɗan iskan da ya kawo ki a mota?" "Kai Hajiya, saurayina ne fa, kin san waye babansa kuwa tab? Ai in gaya miki Don ne Shamsu." "Wannan ɗan iskan da ya sha kitso shi ne abin so a wajenki Sultana? Wai baki ji mai na ce ba, mai kuɗi ne fa, kin ga $500 ya bani fa." Sultana ta ce tare da buɗe jakarta ta ɗauko kuɗin ta nuna wa Zinatun da ta zauna a gefen gadon. Ta kai hannu za ta karɓa Sultana ta mayar da kuɗin cikin jaka tana, "Yana so na, ya ce zai aure ni." "Bar maganar nan Sultana, wannan Shamsu bai dace da ke ba. Kar ki manta na ce miki ke matar manya ce. Shi ya sa za ki ga na ma fi kashe miki kuɗi a kanki. Kin san Sarki Maje ko?" Sultana sai da ta hau wurga idonta kafin ta tuna ta ce, "Ina dai jin sunansa, ban san shi ba." "To ɗansa ranar Juma'a zai dawo daga waje, Yarima Zaiyan. Idan ya dawo ranar Asabar za a haɗa masa walimar dawowa. An kawo mana katin gayyata. 'Yan matan garin nan kaf za su je don kowacce burinta ta ga ta je ko Yarima Zaiyan zai ƙyasa ya ce yana so. Ɗan gata ne kuma ke ma kin san kuɗinsu. Ba wanda ya dace da ke sama da shi Sultana. Tun da aka kawo min katin na matsi ki dawo na sanar miki. Daga yau zuwa Asabar ɗin nan gyaran jiki zan sa a fara miki. So nake ki samu shiga a wajensa.
Ki gaya min yacce zan yi idan Allah ya tabbatar min. Zeenatu ta ce tana washe baki don ta gama sawa a ranta da haɗin nan da take so ta yi. Hajiya, kar ki wahalar da kanki ki yi mafarkin da ba zai taɓa tabbata ba.